INEC ta dakatar da tattara sakamakon zaɓen gwamnan jihar Adamawa da ke arewacin Najeriya. Hukumar zaɓen Najeriya mai zaman kanta INEC ta bayyana dakatar da aikin tattara sakamakon zaɓen gwamnan jihar Adamawa. Cikin wata sanarwa da babban jami'in ta kan yaɗa labarai da kuma wayar da kan masu yin zaɓe, Barista Festus Okoye, ya fitar, INEC ta ce matakin da kwamishinan zaɓe na jihar Adamawa, wato REC, ya ɗauka na sanar da sakamakon zaɓen jihar haramtacce ne, da haka ba za a yi amfani da shi ba. Sanarwar ta ce kawo yanzu ba a kammala tattara sakamakon zaɓen gwamnan jihar Adamawan ba. Hukumar INEC ta ce ta gayyaci jami'an nata gaba ɗaya da ke kula da yankin da suka garzaya zuwa Abuja. Hukumar INEC ta gudanar da zaɓen cike gurbi a jihar Adamawa ne a ranar 15 ga watan Afrilu bayan ta ayyana zaɓen a matsayin wanda bai kammala ba. Gwamnan jihar Ahmadu Umaru Fintiri na jam'iyyar PDP shine ke kan gaba bisa alƙaluman da hukumar ta fitar, yayin da Aisha Dahiru Binani ta jam'iyyar APC da ke biye masa baya. An waye gari a jihar Adamawa cikin wani yanayi na dakon sakamakon zaɓe wanda ke cike da ruɗani. Tun da farko dai hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ɗage tattara sakamakon zaɓen ne a ranar Asabar bayan karɓar sakamakon cike gurbi da aka yi a wasu tashoshin zaɓe a ƙananan hukumomi 20 na jihar. A ranar Asabar da daddare ne jami'in sanar da sakamakon zaɓe ya bayyana sakamakon zaɓen da aka samu a ƙananan hukumomi guda 10. Daga bisani kuma ya ɗage karɓar sakamakon zaɓen zuwa ƙarfe 11 na safiyar ranar Lahadi. Sai da misalin ƙarfe 10 babban jami'in INEC, wato REC, Barista Hudu Ari, ya shiga zauren tattara sakamakon zaɓen jihar da ke Yola tare da rakin 'yan sanda, inda ya bayyana Aisha Dahiru Binani a matsayin wanda ta lashe zaɓen gwamnan jihar Adamawan. Bai dai bayani filla-filla kan sakamakon zaɓen kowace ƙaramar hukuma ba. Wannan yasa INEC ta ce aikin jami'in nata haramtacce ne. Ga jerin ƙananan hukumomin da aka karɓi sakamakon zaɓen nasu. Da farko akwai ƙaramar hukumar Demsa, inda jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 43, sai kuma jam'iyyar PDP ta samu ƙuri'a 124. A ƙaramar hukumar Hong, jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 361, sai kuma jam'iyyar PDP ta samu ƙuri'a 1,056. A ƙaramar hukumar Shelleng, jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 223, sai kuma jam'iyyar PDP ta samu ƙuri'a 299. A ƙaramar hukumar Song, jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 558, sai kuma jam'iyyar PDP ta samu ƙuri'a 411. A ƙaramar hukumar Ganye, jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 176, yayin da jam'iyyar PDP ta samu ƙuri'a 309. Sai kuma ƙaramar hukumar Jada, inda jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 145, sai kuma jam'iyyar PDP ta samu ƙuri'a 271. A yayin da ƙaramar hukumar Lamurde, jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 285, sai kuma jam'iyyar PDP ta samu ƙuri'a 580. A ƙaramar hukumar Yola ta Arewa, jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 368, sai kuma jam'iyyar PDP ta samu ƙuri'a 357. A ƙaramar hukumar Yola ta Kudu kuma jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 797, sai kuma jam'iyyar PDP ta samu ƙuri'a 678. A ƙaramar hukumar Maiha, jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 172, sai kuma jam'iyyar PDP ta samu ƙuri'a 207.